Dalilai guda 10 da yake sanyawa ka ga wani ɗakin ko kuma wani gidan babu network. Za ka gani a unguwan idan ka fita waje akwai network, amma dai idan ka shigo cikin gidan gaba ɗaya ko kuma ka shiga cikin ɗakin ko kuma ka shiga cikin wani shago, za ka gani babu network. To a wannan bidiyon mun kawo muku dalilai guda 10 da ke kawo wannan, da kuma irin yadda za ka yi ka magance wannan abin, da kuma irin matsalar da ke kawo wannan abin, kuma sannan da irin yadda za ka yi ka magance wannan abin. Ka manta da idan wani da farkon zai ta kawai channel ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Abu na farko shine toshewar signal. Menene signal? Toshewar signal ita nan idan har ya zamo cewa a inda kake babu signal, ko kuma in ce babu network, domin wannan network din shine nan signal. Idan har ka buɗe data wayar ka, to signal din da zai connecting da wannan wayar taka, in ya zamo a lokacin babu shi inda kake, ba zai samu damar shigowa ba. Kamar ka shiga ɗaki haka ka rufe ɗakin, ko kuma ka shiga ɗaki haka mai irin ƴar ƙaramar ƙofa nan, ko kuma ka rufe ɗakin haka kawai sai window a buɗe, ko kuma ka shiga shagon da ke a shagon nan yana rufe, to wannan zai hana network shigowa, domin shi network yana bin iska ne, kuma iska ba ta shigowa ɗakin nan. Wannan zai iya bawa network matsala. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine yawan masu amfani da network. Idan har aka samu irin yawan masu yin amfani da irin wannan call tower ɗin nan, irin service ɗin nan, idan aka samu yawan masu amfani da shi, domin shi ma akwai iyakacin mutanen da zai iya ɗauka a lokaci ɗaya shi amfani da shi. Inda aka samu kuma sannan ba su da yawa a wajen, kuma da mutane da yawa a wajen, to ka gani in har ya zamo ana waya a wajen kuma sannan aka cika wannan space ɗin da yake iya space ɗin da yake ba da, to ka gani dole ne sai ka jira, ka gani babu network, kuma sannan sai ka nemi kai sai wani ya sauka sannan ka samu damar yin connecting. Abu na uku shine nisan da kake da shi da service ko kuma call tower. Call tower inda ya kasance cewa kana da nisa da service, kamar a wajen akwai service kuma amma ka riga ka luluka can cikin inda babu service, to ka gani ba za ka sami network a wayarka ba wanda za ka yi amfani da shi, in ma na data ne ko kuma na kira. Amma idan ka dawo kamar cikin gari haka, idan ka fita ƙauye, to ba za ka iya samun wannan network ɗin ba inda har ya kasance babu wannan tower ɗin, domin ƙauye guda iya aka ba shi tower ɗaya za ta iya isassa. Saboda me? Saboda mutanen ƙauyen ba zai yi a ce za su iya cika wannan network ɗin ba, amma dai mutane za su iya cika, domin akwai ƙauyen da za su iya samu zama mutum 20,000 ko kuma sama da haka, domin mafi yawancinsu wasu suna cin mutane kimanin 15,000 haka a lokaci ɗaya, kimanin mutum 15,000 su buɗe waya suna kira. Abu na huɗu kuma shine tsarin gini, tsarin gine-ginen mu wanda suke hana signal shigowa. Za a gani an shigar da ƙarfe ya zagaye waje, ko kuma gilashi mai kauri ya zagaye waje. Ka gani babu yadda za a yi signal ta samu damar shigowa wannan ginin. Dole sai ka fito daga cikin wannan ginin. Signal ba za ka, ko da ake signal ta samu damar shigowa, to za ka ji ta ba ta da kyau, ko kuma in ce za ka ji babu network, ko kuma yana baka wata matsala. Dole sai ka fito daga wannan wajen saboda signal baya samun damar shiga yadda ya kamata. Abu na biyar shine yanayin gari ko kuma weather. Idan har ya kasance gari yanzu haka an fara ruwa a gari, to za ka gani an samu wannan matsalar ta network. Idan kuma ya zamo an fara iska ko irin hazo ɗin nan, to za ka gani an samu irin matsalar network. Wannan yanayin shi ma yana kawo irin wannan matsalar. Abu na shida shine yanayin topography. Menene yanayin topography? Shine yanayin kamar a ce irin tuddai haka da kwari da irin dutsuna haka wanda suke a gari haka ko daji, to wannan su ma suna hana network ya yawo irin yadda yake da buƙata. Za ga wani wajen in ka shiga akwai inda za ka je ka tsaya, to a nan wajen za ka iya samun network. Idan har ka bar wannan wajen ba za ka iya samun network ba, wasu sai sun je sun hau dutse, wasu sai sun je wani fili ko kuma wani tudu haka sannan su samu network. Kamar irin ƙauyuka haka, wani sai sun je wani waje kafin su samu signal wanda za su yi amfani da shi. Abu na bakwai shine signal ɗin waya mara kyau. Baka san wayarka ta lalace ba, ko kuma in ce baka san wayarka ba ta da kyau ba, amma dai kana yin ƙorafi cewa baka samun network. Nan kuwa wannan abin daga wayarka ne. Ya kamata a ce kula, abu in dai daga wayarka ne, to daga wayarka ne. Me za ka yi ka gane cewa abu in dai daga wayarka ne, daga wayarka ne? A wani lokacin da yake yin wannan abin kuma sannan ka ga wayarka ta ƙi yin wannan abin, to ka samu wata wayar, ka ɗauki layin ka ka maida cikin wannan wayar. In dai wannan wayar ta yi, to ka samu wata wayar ka ƙara maidawa cikin. In dai har wayoyi biyu suka yi, to ka ƙara dawowa da shi cikin wayarka ka ƙara gwada gani. In dai bata yi ba, to wannan matsalar daga wayarka ne, ba daga layin, ba daga kamfanin layin ka ba, ko kuma network ɗin da ke wannan wajen. A'a, wannan abin daga wayarka ne. Sai kuma ka ziyarci wajen mai gyara domin gyara maka wannan matsalar. Abu na takwas shine bambancin kamfanonin sadarwa. Kamar nan muna da MTN, Airtel, Glo, 9 Mobile haka, to za ka gani wani layin ya kasance a nan wajen akwai network, Wani kuma za ka gani a nan babu network. Kamar irin MTN haka, za ga a cikin gari yana da network, amma dai a irin ƙauyuka haka, irin ƙananan jihohin nan haka, to za ka gani ba shi da network. In dai har ka tafi da Glo ko kuma Airtel, shine nan za ka fi samun network kuma sannan ka samu damar yin amfani da network yanda yake so. Amma dai a irin wa'innan garuruwan za ka gani babu network ɗin wani layin. Abu na tara shine rabe-raben network ɗin da yake amfani da shi, kamar 4G, 5G, 3G. To ka sani 5G a mafi yawancin lokuta yana samun rauni wanda yake saukowa zuwa 4G. Idan 4G ya samu sauƙi, ya samu rauni, yana iya saukowa zuwa 3G. Domin me yasa yake samun rauni ya danganta da network ɗin waje. Idan har ya kasance wayarka tana 5G ne, to automatic za ta dawo 4G saboda rashin network a waje. Idan 4G ma bai ba, to kai tsaye za ta koma 3G. To daga 3G za ta tsaya kuma sannan ta ƙi maka amfanin da kake so, domin za ta koma ainihin 3G ne, irin yadda 3G yake slow kafin yayi abu, to tabbas za ta koma kamar wannan. Ko da a ce wayarka za ta nuna maka 5G, to ka sani idan har ka ga bata sauri, to kai tsaye ta koma 4G ne ko kuma 3G ko kuma baka da data. Abu na 10 shine a kulle network a wajen da kuke. Idan kuna waje haka kuna.